Rikici dai a majalisin marigayi Albanin Zaria ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Hasali ma wata zazzafa mummunar rikicin ne ta sake kunnowa a baya-bayan nan. Ɗaya daga cikin almajiran Albanin Zariyan ne mai suna Sheikh Yahaya ya yi wani dogon jawabi inda ya nuna cewa ba shi kaɗai Albanin Zariyan ba ne ya kai wannan majalisi wannan matakin nasara, a'a, da gudumawar dukkanin ɗalibansa. Hasali sauran gine-gine da sauran abubuwan da majalisar ta ƙunsa ba ma iya kuɗin Sheikh Albanin Zaria kaɗai ne aka yi amfani da shi ba, a'a, akwai gudumawa daga ɓangarori da dama daga su ɗaliban nasa. Shi kenan dai kar ka daɗa kar ka rage, shi kuwa ɗaya daga cikin ɗan marigayi Albanin Zariyan inda ya zo ya riƙa masa martani mai zafi kan wannan kalamai nasa, inda ya riƙa ƙaryata shi akan iƙirarin da ya yi. Duk da dai wannan batu ya tada ƙura a bara, kuma batun a yanzu haka yana gaban kotu, amma dai sai ga shi a wannan karon ƙuran ta sake tashi. Bari mu saurari jawabin na Sheikh Yahaya da kuma na shi ɗan marigayi Albanin Zariyan.
Shi yasa ƙarƙashin wannan muka dawo Darul Hadis da mas'alar da take faruwa a Darul Hadis. Suwaye 'ya'yan Malam Albani? Mu ne. Mu ne. Wato mutane suna kasa fahimtar akwai mutane individual, normal mutane na gari. Mas'alar shi da mu'amalar shi ta shafi iya level ɗin gidan shi. Amma a cikin mutane in ka kai wani level a al'umma, to kakan tafi ne beyond family ɗinka. Kai da kanka in ka ƙayyade zuwa ga family ka kai zalunci. Saboda wata gwagwarmaya ce ba kai kaɗai ka kai ta ba. Yanzu shugaba Ahmad Bola Tinubu shi ne ya gwagwarmaya shi kaɗai ya zama shugaban ƙasa. Haɗuwa ake yi a cicciɓa ɗaukaka sai ta ɗaga. Sai shugaban ya zama shugaba ya ɗaukaka amma ta yunƙurin wasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zama manzo ba shi kaɗai ya gwagwarmayar ɗaukaka darajar musulunci ba, sai da sahabbai suka zo aka haɗu aka yi jihadi aka yi yaƙi. To ba adalci ba ne a ce ‘ya'yansa kuma su zo su kankane abu. Sanda ake ɗaukar mu daga masallaci a wurgo waje, ko a doke mu, ko a ce za a tara malam a bige shi, mu je mu yi ta security, shi ma bai sani ba, ba ma a haifi yaran nan ba, ko uwarsu ba a haifa ba, ba matar da aka aura a gidan. Ba san yadda abin ya kasance ba. Sanda za mu taka da malam a ƙasa mu tafi wajen wa'azi, mu ɗauki manya-manyan rediyoyi, ba auri iyayensu ba. Sai abin da ya girma ne yanzu suka zo suka tarar da abin ya girma, ba su san a kashe za a kashen ba. Wasu garuruwan ma ƙauyuka haka muke takawa ba da malam ɗin ba mu je mu yi da'awa. Sannan muka fara zama muna zuwa jihohi, ba malam ne ya kai wasu da'awoyin wasu jihohin ba, mu ne daga cikin ɗalibai muka kai wannan da'awar har ta karɓu a Najeriya, har ta karɓu a duk duniya. Ina da ɗalibai 'yan Ghana da 'yan Najeriya da 'yan Nijar da 'yan Burkina Faso wanda ba ta hannun malam suka ji da'awar salafiya ba, ta hannuna ne. Ba alfahari ba ne wannan da'awar ta salafiya ne na kai ta Haɗeja. To yanzu saboda ana maganar kuɗi ne, ana maganar makaranta, ana maganar kaza, sai a rinka tunanin wai gado. Wannan al'amarin ya wuce maganar gado. Abin da ake buƙata shine wala ka zo kamar yadda malam ɗin ya ce, ka yi ilimi, ka ba da gudunmuwa. An ga za ka cancanta da ka ba da gudunmuwar, ka zo ka tafi. Saboda haka a dukkan malamai babu wanda ya yi ma ɗalibansa adalci irin malam a Najeriya dai da muke magana. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu annabawa abin da muka bari ba gado ba ne, a baitul mali ake sa shi, ya zama dukiyar suwa musulmi duka, saboda abin su ba a ƙarƙashin ƙoƙarin su kaɗai ya samu ne a gaba ɗaya a tarayya. Illa kawai sanda yake da rai shine zai yi hukunci, saboda shine aka yarda ya zama shugaba, yake jagoranta, yake tafiya. To wannan in ka kalli concept ɗin na musulunci da kyau, ka kalle shi, To haka zai kasance. Kuma duk malami ko shugaban da bai gina akan abin akan haka ba, to za ka ga al'amarin shi ya rushe. Shi yasa da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ci gaba. Ko da shi ko ba shi ba za ta tsaya ba, saboda aikin na kowa ne daga cikin waɗanda suka bi. Kuma wannan ne dalilin da yasa ga da'awar Malam Albani da ya ɗauko ba ta tsaya ba, ta ci gaba. Saboda mai da'awa ce da ta ginu a adalci kuma a tafiya ɗaya. Kuma lokacin da yake yin ta a nan, wani ɗalibin shi yana yin ta a can. Lokacin da yake yin ta a nan, wani ɗalibin shi na yin ta a can. Akwai wanda ma mu ba mu san shi ba, mu san su ba daga cikin ɗaliban malam, kuma suna nan suna da'awar. To idan za a raba wannan gadon, nawa nawa za mu samu? Kuma ina so 'ya'yan malam su sani da matan malam, ke ribar kafa ce, kuma ribar kafa ne, da'awa ce ta jajibo. 'Ya'yan malam, matan malam kaf da'awa ce ta sa aka ba shi auren su. Dan da bai zama Malam Albani ba, bai ma isa ya aure su ba. Mun san komai. A kowace ma da'awar ta ji daga Legas, sanadiyar ta zo nan ke aure ta auri malam ke. Ku matan da'awa ne, da'awa ce ta ribato. Bai kamata ku zo ku yi fada da da'awar ba. Ya kamata ku goyi bayan da'awar ne, da'awar ta ci gaba, sai ku rayu a ƙarƙashin da haka malam ya ce. Amma ba a ce gado haram ba ne, ba a ce ba gado ba. Abinda malam ya bari gado an raba muku. Muna da shaidu akan haka. Waɗanda suka kashe sun kashe, waɗanda suka alkinta sun alkinta. Amma wannan makaranta da kuke gani makaranta ce ta musulmai, makaranta ce ta musulunci, makaranta ce ta da'awa. Ba ku da haƙƙi a ciki, kuma ba wanda zai iya karɓa ya ba ku. Ku daina ɓata lokacinku a kotu insha Allah. Wannan harkar ta fi ƙarfinmu mu kanmu. Mu ma za mu yi ta ne mu bari waɗanda suka biyo mu, suka tafi tare da mu, suka yi karatu, ko daga wace duniya suke, ko sun taɓa ganin malam ko ba su taɓa ganin malam ba, su ne za su zo su ci gaba da yin wannan aikin. Saboda kar ku bari jirgin nan na Annabi Nuhu ya tafi ba da ku a ciki ba. Me ya faru da Kan'ana? Me aka ce? Laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Ba cikin 'ya'yanka ba ne, don aikin banza ne shi, don bai bi hanyar da kake akai ba. Duk wanda bai bi hanyar mahaifinsa akan da'awa ba, malami mai da'awa ko annabi da aka aiko, watsar da shi ake, shara yake koma, bai da wani amfani, ba zai ci riba ubantaka da wannan ainihin uban ba. Allah ya sa ku gane, Allah ya muku albarka. Amma ina gaya muku, ba za mu daina ja da ku ba, za mu daina faɗa da ku ba akan ku rusa da'awar malam mummu. Ku babanku ne kawai, haihuwar ku kawai yayi. Mu abin da yayi mana ya fi haihuwa. Domin mai saitinmu da zai kai mu lahira mu shiga aljanna, shi yayi mana wannan saitin. Kuma muka yafa gidan iyayenmu, muka tare a gidan shi, muka tare bar ayyukanmu, muka tare a aikin da yake yi. Amma ku sani, ba bauta mai muke ba, ma bin shi. Ni ba na bin Albani tun yana da rai. Mun haɗu ne da shi muke bin wanda aka ce a bi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu bauta ma wanda ake bautawa, shine Allah. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma bauta ba, muna bin shi ne don Allah ya ce mu bi shi. Malam kuma mu zo mu saurare shi karantar da mu yadda ake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu da shi mu dace a gaban Allah. To idan wannan ne hadafinmu, ko babu wannan wurin, za mu iya bin Allah a ina? A ko'ina. Kuma Allah zai mana gata a ko'ina. Kuma maganar mu je mu kafa tamu, ko wannan ma tamu ce. Allah ba shi ya samar da ita ba, Allah ne ya samar da ita saboda da'awar. Dan a gurin waye gaji dukiya? Babu. Allah ne kalli manufar shi ya bashi abin da yayi wannan dan wannan abin ya tabbata. Kuma mu ma yanzu da ake ci gaba da bunƙasa wajen, ba ƙoƙarin mu ba ne fa. In ba haka ba, wannan gobarar da ta nemi ta laƙume wancan abin, mun isa yanzu a daidai wannan gaban A tattam a ce mu ci gaba da yaran wajen yanzu. Ba wani institution da a Najeriya ya yi resisting ɗin COVID-19 ba na gwamnati ba kamar mu fa. Don ba mu daina ma ma'aikatan mu albashi ba, ko da ta wuce ba albashin sai da aka biya su. Mu kaɗai ne private schools ɗin da muke biyan in ana hutu, in ana kowane abu. Mai yasa? Saboda kainuwa ce da shan Allah. Saboda haka ku ji tsoron faɗa da hukuma, wannan faɗa da Allah kuke yi. Wallahi kuma Allah zai karya ku, ba za ku zama wani abu ba. Darajar ku wannan da'awar, darajar malam wannan da'awar, darajar ku ku kanku wannan da'awar, mu ma darajar mu kenan wannan da'awar. Maganar muna cin kuɗi kuma mun cancanta ne mu ci kuɗi. Wallahi ni ba wanda nake ma musu muna cin kuɗi, wallahi muna cin kuɗi. A kai ma an Jibrin ba ka da albashi? Ba kuɗi ba ne? Ina da albashi. Duk ga security nan shi ma yana da albashi, kuɗi ne, muna cin kuɗi. Kai ma ka zo a ci da kai. Ka zo mu baka aiki in ka yi karatu, a ci kuɗi da kai. Ga mu nan mun yi ƙiba mulmulmul saboda muna cin kuɗi. Ka zo a nemi kuɗi da kai a ci. Amma kuma muna aiki. Yanzu ƙarfe nawa? 8 da wani abu. Mun fara karatu ƙarfe 8 da 'yan mintuna. To ƙarfe nawa kenan na zo nan? Tun 7 ina nan, 6 da wani abu na zo nan. Na baro gida 6:20 ko 6:30 na baro gida, na zo nan 7 ina nan. To ka ji dalilin da yasa muke cin kuɗi. Aiki muke yi. Tsakanina da nan wajen ya kai kilomita kusan 10. Tsakanina da nan wajen. Kuma duk haka sauran malaman sai ‘yan kaɗan ne da gidajen suke nan kusa, kuma su suke biya ma kansu haya.
Jahilan banza, jahilan gobe. Ku natsu ku yi karatu ma kun yi. Kuna ta hauka. Mun ja baki mun muku shiru ne shekara 10. Mu ga me za ku iya taɓukawa, amma ku kun san mun sani ai. Kuma yanzu an fara fitowa da shi, kuma duk duniya ba mai iya dakatar da fitowar nan da shi. Duk duniya. Duk wanda yake takamar zai iya kira na ya hana ni wannan, ƙarya yake, kowaye shi. Kuma na shirya in yanke alaƙa da shi kowaye shi. Dan ni ba yaron uban kowa ba ne. Kun manta jinin waye a jikina ne. Matsalar kenan. Shine asalin matsalar da kuke tattare da ita kenan. Kun manta jinin waye. Mu ci gaba.
Ba san yadda abin ya kasance. Sannan za mu taka da malam a ƙasa, mu tafi
Wai ba san san da abin ya kasance ba. Su wa kenan, iyayen namu mata ko mu? Ka ce kai ɗa ne, to. Ya ce shi ɗa ne, sannan ya ce uwar shi ba ta san san da abin ma ba ma a haife ta ba. To kai. Anya ba kodin a harkar nan? Anya. Anya ba kodin? Anya. Allah ya kiyaye.
Dan wa'azi mu ɗauki manya-manyan rijiyoyi ba a wuri iyayensu ba.
Kaji ya ce sanda za su ɗau manya-manyan rediyo ba a aure iyayensu ba. A to ai kai ma ka ce ɗa ne, cewa za ka yi ba aure iyayenmu ba. To kaga ba aure uwarka ba, yaushe ka fito ka ɗau manyan rediyoyi? Tufka, inna lillahi. Wannan fa, wannan shine wai yanzu ciyaman na BOT ƙwalƙoluwa. Aina saqafa, ina wayewa? Aina saqafa, ina, ai ba ma wayewa da za a gudanar da wajen, sai sa ake ta hauka. Ake ta hauka. Za mu ka zo ka ji ƙarshe da yake cewa eh mun ci kuɗi, sai waye kuma da cewa wai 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 salary.
Sai abin da ya girma ne yanzu suka zo suka tarar da abin ya girma, ba su san a kashe za a kashe.
Wai sai da abin ya girma yanzu. To, da ya girma wa ya girmantar da shi, kai ne? Alhaji Allukori, kai ne? Eh, Haya, kai ne ka girmar da shi? Za ka zo kana zarewa mutane, wa za ka zarewa ido a nan?
Duk ƴan muciya ne, wa za ka zare wa ido nan? A nan mu za ka zare wa ido? Habawa. Zare ido ba dai a nan ba dai. Ko da yake wanda ka raina suke gabanka su kake zare wa ido. Su kake zare wa ido. Can ka je kana ƙarya, haka kwanakin baya je ƙarya, wai yarinya Albani ta aure sun kashe mata miliyan 3. Miliyan 3. Iza haddasa duk zai magana sai ya ƙarya. Wai miliyan 3. Ka ji ta ƙorin gus kan kusu. Na.
Wasu garuruwan ma ƙauyuka haka muke takawa ba da malam ɗin ba mu je mu da'awa. Sannan muka fara.
Wayansu garurukan haka suke takawa ba da malam ba su je su yi da'awa. Tun da kaga ba cinta, dama sun zo jikin shi ne don kuɗi. Sai malam ɗin ya hana su kuɗin ya ce duk na Allah ne, Allah za a mawa. Sai shi ya ware. To ba dole ya ware ba. Ƙiba ce bai so ta ɗan sassauci. Sai yasa da ya je can ta sauce da malam ya rasu, da malam Albani ya shekara 3 a kwance a kabari ya dawo wajen. Da ya dawo a darara gefe. Amma yanzu yake kaga ya iya tifkawa ya shiga ya shiga ya shiga. Wayan shi shine ciyaman na BOT. Kai duniya.
Muna zuwa jihohi ba malam ne ya kai wasu da'awoyin wasu jihohin ba. Mu ne daga cikin
Kaji ba malam ne ya kai da'awoyin wani jihohin ba. Yanzu ana da awar salafiya dan Allah ya yi magana Yahaya Al-Bukhari. Ku a cikin kuma ba sai yanzu ka san shi ba.
Wallahi jiya ne ma na san shi.
Jiya ka san shi. Da na nuna ma bidiyon. To dan girman Allah. Yanzu mutum bai kunyar ya zauna ga furfura duk da dai mun san ba ta shekaru ba ce furfura. Amma dai akalla ga furfura, amma ka dinga ƙarya. Ƙarya baka kunya Allah, baka kunya ƴaƴan cikinka. Yanzu wannan irin abun kunya da kake ajiyewa ƴaƴanka wani kala abun kunya ne wannan? Dan kotu ta yi zafi, kun kasa magana a gaban alƙali? Cewa fa aka yi kun ce da wakafin nan to ku zo ku tabbatar. Kun kwashe komi kun ce wakafi. Har gidan ma da ake kwana shi ma wakafi ne. Ko kuma gidajen ku suna can ba wakafi ba ne, naku ne da na ƴaƴan. Which kind nonsense is this? Ana karatun Alƙur'ani a kamfanin da kun ƙita da shi safkon, kun yi raga-raga da shi kun kwashe komi. Sai ‘yan bulalikan ne kuka bari. Ana karatun Ƙur'ani kuma ladan ma Malam Albani ya samu kun wannan. Shi ma gidan ana kun zo kuna sa kwado. Dama ladan a nan ne Malam Albani ya same shi, in mun mai addu'a. In mun yi karatun mu ce ladan ya kai mai a nan ne zai samu. Amma wancan wajen ai ba zai samu lada da shi ba, sabida shi wajen bai zama wakafi ba, bai zama wakafi ba. Kayan gado, shi ko kayan gado mahaifinka ne ya rasu ban ma gado, ba kawai mujarradin da kana amfani da shi zai samu lada ba, daidai in kai kacira ka ce kawo babanka sadaka, shi ne zai samu lada. Amma kuma duk zunubin da kai da shi za a tashe shi akan wannan abu. Shi ne karatun da Malam Albani karatun shi ya tayawa game da gidan haya kwanakin ba. Idan kana da gidan haya, idan ka rasu, to ya zama na magada, amma duk abin da aka yi a ciki kuma fa zai dawo kanka ne. To kun gani. Ta.
Ɗalibai muka kai wannan da'awar har ta karɓu a Najeriya, har ta karɓu a duk duniya. Ina da ɗalibai 'yan Ghana da 'yan Najeriya da 'yan Nijar da 'yan Burkina Faso.
A fa kana da ɗalibai 'yan ko'ina. Ina Abdurrahman da ya zo daga Nijar. Daru Hadis ya zo ko? Sai riƙe shi a can wajen shi saka da can wancan ƙauyen. Tunda ana turo mai kuɗi. Sanda iyayen suka fahimci ba yaron ba abu yake ba da na arziki da suka janye. Sai ce je dawo da shi nan ginin daru, dama ga inda ka zo nan. Ya saki yaro. Shi kuma yaro da ya zauna a can ya ɗan hango wata ‘yar bazawara bazawara, ‘yar shi ce ma dai oho ban sani. ‘Yar shi ce to. Ita ma dai auren ɗanɗana aka yi da uwarta, da aka ɗanɗana sai aka turka uwarta bullet aka jefa ta. Eh, kullum cikin complain yake. Ya zo ya kaka ba ma yaro, yaro ya je sai da wayar shi, aka samu ɗan gida da za a wannan. Karatu ba ya zo yi, amma ya lalata rayuwar yaro.
Ya haɗa yaro faɗa da shi da wanda suke gaba da shi. Ya tarwatsa rayuwar shi, haka yanzu yaron ya kaɗa ya tafi. Sai nan ake ɗan abubuwan da dai bai dai ɗan sawwaka. Eh, Malam Hussein, ake ɗan wannan ɗin yaron. Yaro ya zo karatu, baka taimake shi akan karatun addini ba da boko. Kuɗin da ake turo mai kayi kwana da shi, ka mai kai aba aba na Allah. Yaro yana digiri ka ce dawo FCE. Wannan wani kalar tunani ne? Ni na to ko da yake Lagos ce.
Wanda ba ta hannun malam suka ji da'awar salafiya ba, ta hannuna ne.
To kaji ya ce wanda ba ta hannun malam ba, ta hannun
To, Allah dai ya kyauta, Allah ya kawo ƙarshen wannan rikici, Allah Ubangiji ya kawo mafita.